أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana yammacin yau, 1 ga watan Ramadan, shekara 1445. Kamar yadda muka saba, mukan gabatar da tafsiri a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau ma insha Allahu za mu ci gaba da wannan tafsiri. A shekaran da ta gabata mun tsaya a cikin Suratun Nisa, wanda mun kai akan aya ta 35 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 36. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, kuma ya amfana mu da abin da muke karantawa. A kafin nan muna addu'o'i na rahama ga waɗanda suka gabace mu, musamman waɗanda suke muna ibada da su a wannan masallaci. A shekarar ta gabata mun yi tafsiri a tare da su, a bana Allah maɗaukakin sarki bai ƙaddara musu ganin wannan shekara ba, kamar Malam Musa mai kiran sallah nan masallaci, haka nan kuma shaman ɗin nan masallaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya karɓi baƙuncinsu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah maɗaukakin sarki ce wa'budullaha, ku bautata wa Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai, wala tushriku bihi, kada ku haɗa masa da wani abu, shay'an, kowane iri abu ne wurin bauta. Wa bil walidaini, game da iyaye guda biyu, mahaifi da mahaifiya kuma ihsanan, ai ahsinu ilaihima ihsanan, ku kyautata musu matuƙar kyautatawa. Wa bidhil qurba, haka nan ku kyautata wa waɗanda suke makusanta, wal yatama, haka nan su ma marayu, wal masakin, haka nan su ma miskinai, wal jari dhil qurba, haka nan wato makwabci wanda yake makusanci, wal jari junubi, da makwabci wanda yake nesa, was sahibi bil jambi, da aboki wanda yake a gefe, wabni sabili, da kuma ɗan tafiya, wato matafiyi. Wa ma malakat aymanukum, haka nan ko ku kyautata wa inda hannayenku na dama suka mallaka muku. Inna Allah, lalle Allah maɗaukakin sarki, la yuhibbu, bai son man kana, duk wanda ya kasance mukhtalan, mai yawan taƙama, mai girman kai, fakhuran, mai yawan alfahari. Wannan aya Allah maɗaukakin sarki ya biyo da ita bayan waɗansu ayoyi guda biyu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i zuwa nan, wato Allah maɗaukakin sarki ya ma mata umarni Su kyautatawa mazajensu, su ma mazajensu ɗa'a. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wannan ayar da cewa ko kuma mazaje, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci mata su muku ɗa'a da biyayya, hakanan Allah ya umarce ku, ya wajabta muku kuma iyayenku ɗa'a da biyayya a ta kowace fuska. Amma kafin ɗa'a ga miji da kuma mahaifi ko mahaifiya, Allah Maɗaukakin Sarki sai ce wa'budullah, ku fara da bautan Allah. Bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki shine karon farko wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci kowane bawa, mazanmu da matanmu. To bayan ka bautata wa Allah Maɗaukakin Sarki, to ga ɓangaren mace wanda take da aure, babu wani wanda yake ya cancanta ta masa ɗa'a, ta kyautata masa, ta masa biyayya bayan bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki sama da mijinta. Kenan abinda Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi, duk abinda namiji zai umarci matarsa ko kuma ya hane ta, wajibi ne ya zama na wannan umarnin ko hanin bai yi karo da umarnin Allah ko hanin Allah ba. Don umarnin Allah ko hanin Allah su ne matakin farko da za a fara la'akari da su. Idan wannan umarnin da ya umarce ta ya yi karo da umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, to wajibi ne ta ma Allah ɗa'a, ba mijinta za ta ma ɗa'a ba. Idan hanin da ya mata ya yi karo da hanin Allah Maɗaukakin Sarki, to wajibi ne ta ma Allah ɗa'a, ba mijinta za ta ma ɗa'a ba. Haka nan su ma iyaye, idan suka umarci ‘ya'yansu, wajibi ne su fara la'akari da cewa abin nan da iyaye suke buƙata, ko mahaifi ko mahaifiya ko dukkansu biyu, ya yi daidai da abin da Allah yake so? Idan ya yi daidai, falillahi alhamdu, za ka musu ɗa'a a wannan lokacin, ka musu ɗa'a, ka ma Allah ɗa'a. Idan ko ya yi karo da abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, to wajibi ne ka bar umarninsu kama Allah, ka yi umarnin Allah, shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana. Ina ba ta gane. To da Allah Maɗaukakin Sarki ce wa'budullaha, bautata wa Allah shine ƙasƙantar da kai, da ɗa'a da biyayya. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ce ka aikata, ka aikata. Abin da Allah ya ce ka bari kuma ka bari. Wannan shine bautata wa Allah Maɗaukakin Sarki. To sa'an nan kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya hane mu game da haɗa shi da wani abu wurin bauta. A nan shirka tana da ɓangarori kaman guda uku. Akwai shirka ta jahiliya, wanda ita ce haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wani abu a wurin bauta. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah bai gafartawa duk wanda ya mutu da irin wannan shirkan, Allah ba zai taɓa gafarta masa ba. Sai ɓangare na biyu, haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wani abu a wurin aikace-aikacen Allah. Kashe Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicci duniya ko shi ya yi kaza, amma yana da wani abu kuma wanda yake gudanar da wa'annan al'amuran wanda ba sai lallai Allah ya gudanar da su ba. Kenan ka haɗa Allah Maɗaukakin Sarki wurin aikace-aikacensa kamar gudanar rana ko wata ko haihuwa ko makamantansu. Wannan ma Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Fuska ta uku ita ce haɗa Allah Maɗaukakin Sarki a wurin wata bauta wanda Allah ya keɓance kansa shi kaɗai ake masa wannan bautar, sa'an nan kuwa sai ka haɗa shi da wani abu, shine ake kiransa a riya. Wato ka yi ibada, kana buƙatar Allah Maɗaukakin Sarki ya baka lada, a lokaci guda kuma kana buƙatar mutane su yabe ka ko a saka maka da wata irin sakayya akan wannan ibadar da ka gabatar. Wannan ba daidai bane, ina fata an gane. Ko kuma a'a, ibada ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni a masa irin wannan ibadar, amma kai gaba ɗayan abin da ya sa ma kake wannan ibadar ba alaƙa da son Allah ko kuma ƙin Allah, kana yi ne kawai saboda mutane su gani. To wannan ma Allah subhanahu wata'ala ya haramta, amma ita bata kai wa ‘yancan ɓangarori guda biyu na farko wato girma ba. Da haka ita riya wato Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta a cikin manya-manyan laifuka. Idan mutum yana riya a cikin ayyukansa ya mutu bai tuba ba, to ta iya yiwa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa idan ya ga dama. Idan ko Allah bai gafarta masa ba, to wa'annan ayyukan da ya aikata na riya gaba ɗaya ba ruwan Allah da su, Sakayyansa ta tsaya akan al'ummomin da yi wa'annan ayyukan saboda su. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa bil walidaini ihsana, wato bayan ka bauta wa Allah maɗaukakin sarki cikin halittu kuma babu wanda ya cancanta ka masa kyautata ka masa da'a sama da mahaifinka da mahaifiyarka wa'annan guda biyu. To shi yasa Allah ya ce wa ahsinu bil walidaini ihsana, kuma ku kyautatawa iyaye matuƙar kyautatawa. Su wa'annan iyaye Allah subhanahu wata'ala ya alaƙanta ɗa'a a gare shi, sa'an nan kuma ɗa'a ga iyaye a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, saboda ya nuna mana muhimmancin matsayin iyayenmu a gare mu. Su ne dalilin zuwan mu duniya, sa'an nan kuma sun tausaya mana, sun kyautata mana, sun tarbiyyantar da mu, suka rayar da mu har zuwa lokacin da muka girma, muka mallaki hankulanmu, muka mallaki ƙarfinmu. Da haka ya kamata zamanto su ne mataki na farko bayan Allah maɗaukakin sarki wurin waɗanda za ka kyautata musu, waɗanda za ka musu ihsani, waɗanda za ka taimaka musu a rayuwansu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce bayan ma ka kyautata musu, ka ci gaba da musu addu'o'i game da dukkan wani abin da ka gani wanda suke aikatawa wanda bai dace ba, ka ci gaba da musu addu'o'i a nan rayuwansu, haka nan ma bayan rayuwansu ka ci gaba da musu addu'o'i. Wannan yana daga cikin nau'i na kyautatawa iyaye. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. Wannan kuwa ba mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaɗai Allah maɗaukakin sarki ya na umarni ba, dukkan al'ummomin da suka gabashe mu Allah maɗaukakin sarki ya musu umarni da su kyautatawa iyaye, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin bani Isra'ila, wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna. Amma bambanci anan da can, a can Allah maɗaukakin sarki ce wa dhil qurba kawai, anan kuma Allah maɗaukakin sarki ce wa bi dhil qurba. Malamai suka ce zuwa wannan bawun din yana ƙarfafa zancen wato kyautatawa waɗanda suke maƙwabta, ‘yan uwa na jini, ‘yan uwa na dangi. Me yasa Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa zancen anan? Saboda maganar nan ana yi da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne aka fuskanto da wannan maganar, ana musu umarni. Da haka ya dace da a ƙarfafa wannan zancen, saboda su ne Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi al'ummar mafi alkhairi na al'ummomin da Allah maɗaukakin sarki ya halitta gaba ɗaya. Don haka ko ya kamata a mana umarni, a ƙarfafa mana wannan umarni na musamman. Sa'an nan kuma su bani Isra'ila labari ne Allah ya bamu game da umarnin da ya musu. Amma dai abin nufi a nan gaba ɗaya shine wato Allah maɗaukakin sarki ya umarci al'umma ta musulmai gaba ɗaya daga farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya a kasance an kula da waɗannan haƙoƙi da Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu. Wa'anne ne zil qurba? Su ne wa'anda duk kake alaƙantuwa zuwa a gare su ta fuskar jini. Ta fuskar jini, akwai dangantaka ta jini a tsakaninka da su, to wa'annan duk gaba ɗaya za a kira su zil qurba, mazajensu da matansu. Wal masakin, haka nan kuma wa'anda suke miskinai. Wanda ake kiransa miskini shine mutumin da ya mallaki wani abin da zai iya gudanarwa a rayuwarsa, amma wannan abun ba zai iya wadatarsa ba. Ta iya yiwa manomi ne, watakila yana fitar da buhu ko sama da 100 haka nan a gonarsa. Kun ga wannan yana da wadata, yana iya fitar da zakka a cikin wannan gonar tasa, yana fitar da buhu 100. Amma idan ka auna abin da zai ciyar a shekara tsakaninsa da iyalansa, zai ci buhu 150. To har wa yau shi ɗin yana daga cikin waɗanda suke miskinai, suna buƙatar agazawarka kai ɗan uwansa wanda yake mawadashi. An gane ko? Wal masakin wal jari dhil qurba, haka nan maƙwabci wanda yake dhil qurba, ma'abocin kusanci. To anan idan aka ce maƙwabcinka ma'abocin kusanci a gare ka, yana ɗaukan fuskoki guda uku. Fuska ta farko ita ce wal jari zil qurba, maƙwabci wanda yake akwai dangantaka ta jini a tsakaninka da shi. Sa'an nan fuska ta biyu, Wal jari zil qurba, maƙwabci wanda yake addinin ku guda, kai musulmi ne, shi musulmi ne, sa'an nan ko maƙwabcinka. Fuska ta uku ita ce wal jari zil qurba, maƙwabci wanda yake kuma tsakaninka da gidanka da gidansa babu wata gida, ko kuma ko da akwai gidan bai wuce gida ɗaya zuwa biyu ba. Maƙwabcinka wanda yake na kusa da kai, ina fata an gane. To idan aka fahimci wannan, za ka fahimci cewa maƙwabta fuskoki ne guda uku. Wa'annan maƙwabtan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mana haƙƙoƙi, suna da haƙƙoƙi a kanmu. Kowane maƙwabci yana da haƙƙi a kan maƙwabcinsa. Akwai wanda yake mai haƙƙi ɗaya, akwai wanda yake mai haƙƙoƙi guda biyu, akwai wanda yake mai haƙƙoƙi guda uku. Duk maƙwabcin da yake baka dangantuwa da shi ta fuskar jini, sa'an nan kuma ba ku haɗu addini ɗaya ba, kai musulmi shi ba musulmi ne, amma dai maƙwabcinka ne, to yana da haƙƙi guda ɗaya a kanka, shine haƙƙin maƙwabtaka. Haƙƙin maƙwabtaka kuma duk abin da yake na cutarwa wanda zai fito ta ɓangarenka kada ya shafe shi. Amma duk abin da yake na kyautatawa kuma ta ɓangarenka ya kasance ya shafe shi. Alal misali, yana buƙatar abinci ne ka kyautata masa ta fuskar abinci idan kana da wadata. Yana buƙatar tufafi ne ka kyautata masa ta fuskar tufafi kana da wadata. Yana buƙatar wurin zama ne ka kyautata masa ta fuskar wurin zama a lokacin da kake wadata. A taƙaice duk abin da yake shafan wato wadata na dukiya ko makamanci haka ka taimaka masa. Sa'an nan kuma idan abun farin ciki ya same shi ka taya shi murna. Idan abun baƙin ciki ya same shi ka taya shi baƙin ciki, ko ba haka ba? Wannan yana daga cikin haƙoƙi na maƙwabtaka. To maƙwabcin da yake da haƙoƙi guda biyu a kanka shine duk wani maƙwabci wanda yake addinin maƙwabcinka ne, sa'an nan kuma shi ma musulmi ne, kai ma musulmi ne. To yana da haƙƙi na maƙwabtaka, sa'an nan kuma yana da haƙƙi na ‘yan uwantaka ta fuskar addinin musulunci. To sai ma maƙwabci wanda yake da haƙoƙi guda uku, shine maƙwabcin da yake wato yake alaƙantuwa zuwa a gare ka ta fuskar jini, ɗan uwanka ne, danginku guda, sa'an nan kuma addininku guda, sa'an nan kuma ga gidanka ga gidan shi. To yana da haƙoƙi guda uku: haƙƙi na maƙwabtaka, haƙƙi na kuma ɗan uwantaka, sa'an nan haƙƙi na ɗan uwantaka ta fuskar musulunci. Wato haƙƙi na ɗan uwantaka ta fuskar jini da ɗan uwantaka ta fuskar addinin musulunci. To waɗannan wato maƙwabta haka nan Allah subhanahu wata'ala ya jero mana su. Shi yasa ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu kiyaye haƙoƙin maƙwabtanmu. Har yake cewa mala'ika Jibrilu ya rinƙa masa wasiya akan haƙƙin maƙwabci, har Annabi ya yi tunani daga ƙarshe kafin ya bar duniya mala'ika Jibrilu zai ce masa, to kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka bar duniya maƙwabcinka shi zai ci gadonka. Ina fata an gane. Da sai ya zamana idan kana da maƙwabci, duk da Allah ya karɓi rayuwarsa, to sai a ce maƙwabcinka yana da 1/3 na dukiyarka, ko kuma maƙwabcinka yana da 1/4 ko 1/6 na abin da ka bari. Amma har Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril bai ba da umarni hakan ba, bai zo da irin wannan wasiyar ba, sai addinin musulunci ya tafi akan cewa maƙwabci dai yana da girman haƙoƙi a kanka, amma bai da gado. Amma dai abin da hadisi ke nuna mana, mala'ika Jibril ya ci gaba da nanatawa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya kula da maƙwabcinsa, ya kula da haƙoƙin maƙwabtansa. An gane ko? Sa'an nan a wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa, ya ce wai menene matsayin zina a wurinku? Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, ai zina haramun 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 ne. Allah ya haramta, manzon Allah ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to bari na gaya muku, da mutum ya je ya yi zina so ɗai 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 har so 10 a waɗansu gurare, hakan ya fi masa sauƙin zunubi sama da a ce ya yi zina da matar maƙwabcinsa so ɗaya. So ɗaya tak, ina fata an gane.
Sa'an nan sai annabi ya ce musu, menene matsayin sata kuma a wurinku? Suka ce ai sata haramun, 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 mun san haramun, Allah ya haramta, manzon Allah ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to wallahi da mutum ya je yi sata a waɗansu gidaje daban-daban har sau 10 ya fi masa sauƙin zunubi sama da a ce ya je ya ma maƙwabcinsa sata sau ɗaya. Ku duba ku ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa haƙoƙin maƙwabtaka. Saboda me? A kullum kana buƙatar samun aminci a gidanka, ka samu aminci ta fuskar dukiyanka, ta fuskar iyalanka, ta fuskar ƴaƴanka. Kada ya zamana a kullum idan za ka yi tafiya hankalinka a tashe, maƙwabcinka mai shiga gidajen mutane ne, maƙwabcinka mai neman matan mutane ne, maƙwabcinka mai ɓata ƴaƴan mutane ne, to ba yadda za a yi ka tafi hankalinka a kwance. Idan ka yi tafiya, hankalinka yana nan, kana fama da wahalar tafiya, kana fama da tunanin kuma gida. To don haka Allah subhanahu wata'ala ya nanata cewa mu kula da haƙoƙin maƙwabtanmu. Duk abin da za ka yi, in ma za ka saɓa wa Allah subhanahu wata'ala, ya fi maka sauƙi ka je ka saɓa, ka yi saɓon ta fuskar wani mutum daban wanda ba maƙwabcinka ba. Alal aƙalla maƙwabcinka ya samu zaman lafiya da kai, maƙwabcinka ya samu natsuwa da kai. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi imaninsa ba zai kammala ba, wallahi imaninsa ba zai kammala ba, wallahi imaninsa ba zai kammala ba. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane ne wannan mutumin da kai rantse har sau uku imaninsa ba zai kammala ba? Annabi ce duk wanda yake cutar da maƙwabcinsa, duk wanda maƙwabcinsa bai samu aminci a game da shi, wannan mutumin imaninsa ba zai kammala ba. To ƴan uwa, sai mu kula da haƙoƙin maƙwabtanmu. Duk waɗannan abubuwa mu nisance su game da cutar da maƙwabci ko kuma wato ta da masa da hankali. Allah ya sa mu gane. To haka nan wal jaril junub, shi ma fuskoki guda uku, maƙwabci wanda yake addinin ku daban-daban, ko kuma maƙwabci wanda yake ba ɗan uwanka ba na jini ba, ko kuma maƙwabci wanda yake tsakanin gidanka da gidansa akwai tazara, maƙwabcinka ne amma ya kai gidaje 10 ko gidaje 7 tsakaninka da shi ko 10, maƙwabcinka ne. Dan an ce maƙwabtaka gidaje nawa? Gidaje 40, gabas da yamma, kudu da arewa, gidaje 40. To don haka wane ne ya fi haƙƙin maƙwabtaka? Shine wanda yake kusa da gidanka, gidansa ya fi zama kusa da gidanka, shine mafi girma haƙƙi. Nana Aisha radiyallahu anha ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, take shi ma manzon Allah tana da wata kyauta wanda take so ta ba maƙwabta, amma ta rasa gane wane ne daga cikin maƙwabtan nan za ta ba wannan kyautar guda ɗayan nan, ba ta iya raba wannan kyautar. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ki ba wanda ƙofar gidansa ya fi kusa da ƙofar gidanki. Ina fata an gane. Wato yanzu alal misali, ga gidanka anan, ga ƙofar gidanka haka, ga gidan wani mutum anan, ga ƙofar gidansa anan, sa'an nan kuma a bayanka kuma ga gidan maƙwabcinka har wa yau. Wane ne ya fi kusa da kai? Wanda ƙofar gidansa ke kallon ƙofar gidanka. Me yasa hakan? Saboda duk abin da zai taso a gidanka, wannan da ya fi kusa da kai, wanda ƙofar take kusa da ƙofar gidanka, shi zai fara kawo maka agaji da gudunmuwa da taimako kafin wancan ya samu labari. Ina fata gane. Alal misali, gobara ta taso a gidanka, wannan da kake makwabtaka da shi amma bayayakin gidajen ku ne yake kallon juna, kafin ya zagayo ya zo, wannan da ƙofar gidansa ke kallon ƙofar gidanka ai ya riga zuwa. Idan abu ne na mutuwa ko na tashi hankali ko wani abu, duk wannan shi zai fara zuwa. Amma idan ya zamana ka fifita wanda yake nesa sama da wanda yake kusa, idan abu ya taso ya ce to bari wanda yake nesa ya zo ya kawo masa agaji. To da haka addinin musulunci yana la'akari da duk wani abu yadda ya kamata ya zauna. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Wal jaril junubi, sa'an nan wa sahibi bil jambi, Allah ya ce a kyautatawa aboki wanda yake aljambi, wanda yake gefenka. Wane ne as-sahibul jambi? Wa'ansu malamai suka ce abokinka wanda kuka haɗu a wurin tafiya. A yayin da kake kai tafiya, kai da abokinka wanda kuke zaune a cikin mota ko jirgi ko makamancin haka, to wannan kun zama abokanai, ka kyautata masa. Nan kuka haɗu, wataƙila nan za ku rabu, amma ba ku san kuma inda za ku sake haɗuwa ba.
Da haka ka yi iya ƙoƙari ka kyautata masa, ko da lokaci awa ɗaya ko minti 30 ko minti 10 ya zauna da kai, ya ribaci alkhairin da ke tare da kai, kai ma ka ribaci alkhairin da ke tare da shi. Ya fi da ashe ku zauna ku yi faɗa ku rabo, ka zauna da shi na mintuna kaɗan amma kuma ka cutu da sharrinsa ko kuma ya cutu da sharrinka. Wa'yansu malamai suka ce wa sahibi bil jambi, abokiyar zamarka, iyalinka, matarka, ka kyautata mata. Wa'yansu suka ce a duk wani mutumin da kuke tare da shi yana gefenka na dama ko gefenka na hagu, ko misali wato mai maka hidima, za ka ga wa'yansu mutane saboda wadatar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, akwai masu riƙe musu wayoyi kullum ba sa rabuwa da su. To wannan kaga asahu bil jambi ne. Akwai wanda yake riƙe musu jaka kullum bai rabuwa da su, wannan ma asayu bil jambi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni duk mutumin da zai bar hidimansa ya zo ya kama maka hidima, to ka kyautata wannan mutumin. Ina fata an gane. Kana da wadata, direban ka asahibu bil jambi ne. Duk inda kuke tafiya babu wani wanda yake kusa da kai sama da shi. Saboda haka ire-iren waɗannan mutane idan kana cutar da su, ba ka kyautata musu, idan suka tashi maka illa, illar su ta fi ta kowa. Don su sun san sirrinka, sun san asirinka, duk abin da ka mallaka sun sani. To amma idan kana kyautata musu, suka tsare amana su kuma, to za ka ga da wuya a iya cutar da kai, saboda dama in ba an haɗa baki da su ba, ba za a iya cutar da kai ba. Ina fata an gane. To don haka Allah subhanahu wataala yana gaya mana wa'annan haƙoƙin saboda mu samu zaman lafiya, mu samu natsuwa, mu samu kwanciyar hankali a duk inda muke. Muna cikin gidajenmu, muna cikin kasuwanninmu, muna ma'aikatunmu. Wa'annan mutanen idan dai kana zaman lafiya da su, zaka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk inda kake. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Wabni sabil, haka nan kuma dan wato asabil titi, wanda wato matafi shi ake kiransa dan titi, kamar yadda ake kiran ɗan kasuwa ɗan kasuwa saboda yawan zaman sa cikin kasuwa. Shi kuma wannan saboda yawan tafiyansa akan titi, yana nan kan titi, don haka aka kira shi wabni sabil. Amma abin da ake nufi da Ibnu sabil shine duk wani matafiyi wanda guzurinsa ya ƙare, ko kuma matafiyi wanda ya zo ya sauka a wurinka. Amma wannan baƙantar ya zamana baƙonta ce takaitacciya, ba zai zauna har ka gaji da baƙontarsa ba, a'a, baƙonta ce wanda bata wuce awa 24 ba. To wannan yana daga cikin Ibnu sabil, ya biyo ne kawai ya da zango kuma zai ƙara gaba. To Allah subhanahu wataala ya yi umarni ire-iren waɗannan a kyautata musu matuƙar kyautatawa. Amma idan ya zarce kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, to wannan ya zama ɗan gida. Kada ka wahal da kanka ma game da cewa sai ka kyautata masa, saboda wa'ansun ba su san haƙƙin da yake a kansu na baƙonninsu da kuma ma, ko kuma a shi baƙon bai san haƙƙin mai gidansa ba, mai masaukin baƙinsa ba. To don haka Allah subhanahu wata'ala ya sa kowane abu ya tsaya a daidai da daida, kada ya wuce iyaka, sa'an nan kuma kada ya kasa. Allah ya sa mu gane. Wabni sabili wa ma malakat aymanukum, da ma abin da hannayenku na damammakinku suka mallaka muku, wato kaman bayi, kaman kuyangi, kaman waɗanda suke hidima a ƙarƙashinka, duk Allah subhanahu wata'ala ya ce a kyautata musu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya su ma mutane ne kamar yadda kai ma ɗan adam ne. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki saboda wani dalili daga cikin dalilai ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su a ƙarƙashinka. Kai ne mai wadata a yau, su ne suke aiki a ƙarƙashinka. Ko kai ne mai wadata a yau, ka fitar da kuɗi, ka je ka saye su a matsayin bayi da kuyangi. Da Allah ya ga dama da kai ne zaka zama bawan su ne waɗanda za su zamanto iyayen gidanka. Da Allah ya ga dama da kai ne zaka zamanto wato direba, wannan ɗan gidan naka ya zama shine mai gidanka. Da Allah ya ga dama da kai ne zaka zama mai wankinsa, shine mai gidanka. Amma duk Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ta wannan fuskar, da aka shi kuma ya maka umarnin cewa ka kyautata wa wa'annan ɗin, kada ka kuntata musu, kada ka cutar da su. Wa ma malakat aymanukum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan haƙoƙin wato bayinku akan ku, abincin da kuka ci ku ciyar da su, tufafin da kuka sa ku tufatar da su. Ba wai dole ya zama daidai tsadan wannan kuɗin ba, ka san kowane mutum tufafinsa kala uku ne.
Akwai wanda yake wanda ake kiransa ƙarƙashin akwati, ko ba haka ba, wanda wa'annan tufafin, irin nau'i na tufafin ba a fitar da su sai idan akwai hidima ta musamman ko za a je wani lamari. Akwai nau'uka na abinci wanda wannan abincin idan kaga ana girki a wannan gidan, to akwai wani al'amari na musamman, to ba dole ya zama na irin wannan abincin ba. Akwai kuma na tsaka-tsaki, sa'an nan kuma akwai wanda yake na ƙasa. Abun nufi, wanda tufafin da kai baka ƙyamatar sa wannan tufafin, ya zama na shi ma ɗan gidan naka zaka taimaka masa ya sa irin wannan tufafi. Akwai wanda kake sawa tufafi guda ɗaya watakila 100,000, akwai na 50,000, akwai na 10,000. To alal aƙalla ka ƙyale shi akan na 10,000 goma nan mana, tunda kai ma kana sawa. Ba wanda zai ce a'a, tufafin da ɗan gidanka ke sawa kai ka fi ƙarfin sawa amma ka ɗauko ka bashi. A'a, kai ma kana sawa. To alal aƙalla ka ƙyale shi akan wannan matsayin. Allah subhanahu wataala idan ka bar shi akan iri abin da kike sawa shi ma yana sawa, falillahi alhamdu, ka kyautata masa. Iri abincin da kike ci shi ma yana cin irin wannan abincin, falillahi alhamdu. Ina fata an gane. To sai Allah madaukakin sarki ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah madaukakin sarki bai son duk wanda ya kasance mukhtalan, mai girman kai, fakhuran, mai alfahari. Wa'annan siffofi guda biyu da Allah madaukakin sarki ya cikita wannan ayar da su, malamai suka ce duk mutumin da yake da wa'annan siffofin za su hana shi daga kyautata wa'annan da Allah madaukakin sarki ya ambato. Dan idan ka duba zaka ga umurnin da Allah ya a cikin wannan aya umurni ne guda 10. To idan ko ka tsaya da wa'annan al'amura guda 10, to lallai kai ka zama a cikin mutanen kirki masu da'a ga Allah da manzon Allah. Idan ko ya zama na ka yi watsi da wa'annan abubuwa guda 10, to ya zama na kai mai saɓon Allah ne, mai butulci ne. Menene dalilin da zai sa ɗan adam ya yi watsi da wa'annan? Allah ya ce wato kun ga girman kai yana sabbaba wa mutum ya ƙi kyautata wa wa'annan da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata su gaba ɗaya. Haka nan kuma alfahari shi ma yakan sa mutum ba zai iya kyautata wa wa'annan mutane ba. Abun nufi a nan, wa'annan siffofi guda biyu mu yi iya ƙoƙarinmu mu kawar da su a cikin rayuwarmu, a cikin tunaninmu, a cikin harkokinmu, ya zama na kai baka alaƙa da wa'annan siffofi guda biyu. Amma muddin kana da alaƙa da koda siffa guda ɗaya daga cikin wa'annan guda biyu, to wallahi kana cikin hatsari. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Na'am.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Shi allazina ɗin yana alaƙa da inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, haka nan kuma inna Allah la yuhibbu allazina yabkhalun. Wai Allah Maɗaukakin sarki bai son allazina wa'annan da suke yabkhaluna, wa'anda suke rowa, wa ya'muruna an-nasa, suna umurtan mutane bil bukhl da wannan rowa. Wa yaktumuna, sukan ɓoye ma atahumullahu, abin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su min fadlihi, na falalarsa. Allah ya ce wa a'tadna, lalle mun tanada azaban muhina, azaba na kaskanci lil kafirina, ga waɗanda suke kafurai. Anan wato idan aka ce allazina yabkhaluna, farkon abin da zaka fara hararowa shine idan aka ce marowaci wanda yake rowatar abin da ke hannunsa na dukiya, ko ba haka ba?
To haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai ƙaunar waɗanda suke marowata, saboda yana daga cikin abin da zai hana kyautatawa iyaye, kyautatawa maƙwabta, kyautatawa ƴan uwa, kyautatawa miskinai, kyautatawa waɗanda suke matafiya, da makamantansu waɗannan da aka ambato gaba ɗaya, rowa. Idan mutum marowaci, to ba zai taɓa son ya kyautata wa waɗannan mutanen ba. Me yasa kake gani so da yawa mutum bai son sanin wane ne makwabcinsa, wane ne wanda yake kusa da shi, musamman idan ya zamana yana gani shi yake sama da wannan makwabcin nasa? Saboda me? Kada wannan makwabcin ya kawo masa bukatu na yau da gobe. Wannan talaka ne, wannan fakiri ne, da haka saninsa da abokantaka da shi da mu'amala da shi ba abin da zai jawo min illa asara, zai matsa min kullum da roƙo. Da haka bai buƙatar ma ya makwabcinsa ya san shi ko ya san makwabcinsa. To wannan yana daga cikin babi na rowa. An gane ko? To Allah subhanahu wataala ya ce bai son waɗanda suke marowata. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, sa'annan kuma bayan su ɗin marowata suna umurtan mutane kuma da yin rowa. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, sa'annan kuma suna ɓoye abinda Allah madaukakin sarki ya ba su na falala. To wannan shine abinda zaka fara hararowa. To akwai wani nau'i na rowa kuma na daban, wanda shi kuma rowa ne na duk abinda zai amfani ɗan uwanka, ba wai dukiya bane, ba kuɗi bane, a'a, ilimi. Rowa na ilimi. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka ce wannan ayan an saukar da ita ne akan Yahudawa. Su ne tsananin rowansu ya kai ga suka yi rowan ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, suka ƙi su ilmantar da mutane, su sanar da mutane cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin da Allah yake zai zo ƙarshen zamani. Suka ƙi su sanar da mutane cewa su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Siffofin da Allah ya bayyana a cikin littattafansu na siffofin annabin ƙarshen zamani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya suka ɓoye. To sa'an nan ko bayan sun ɓoye, suka rinka umurtan mabiyansu da waɗanda suke ɗalibansu da cewa kada su yadda su bayyana wa duniya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fa annabin da aka siffanta a cikin littattafan At-Taura da Linjila. Suka hana mutane ɗalibansu su bayyana wa mutane wannan. To su ne aka ce su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli. Wa'ansu malamai suka ce saboda idan ka duba a yau hatta duniyar kafurai ba sa son a siffanta su da rowa. Hatta kafurai suna so a siffanta su da cewa masu yawan kyauta, ko ba haka ba? Da haka ba sa son su ɗin su zama marowata, ba sa so kuma su sanar da mutane cewa a ci gaba da rowa. Da haka zaka ga kafurai, hatta Yahudawan, hatta Nasara da sauran aƙidu na kafurai gaba ɗaya, zaka ga idan matsaloli na taimako suka taso, su ne ma wani lokaci a gaba-gaba wurin taimakawa al'umma. Ina fata an gane. To amma babban rowa ita ce wanda ake magana, rowa ta ilimi. Idan aka maka rowan ilimi, to an maka rowan abu wanda yake mai ƙima, mai daraja. Shi ilimi shi yake iya rayar da mutum kyakkyawar rayuwa a duniya, sa'an nan ko ya bashi damar rayuwa kyakkyawar rayuwa a lahira. Amma duk wani abin da za a baka na mulki ne ko dukiya ko wani abu a nan duniya, to iyakashinsa fa a nan duniya kawai. Amma shi ilimi amfaninsa yana da faɗin gaske. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya zargi Yahudawa saboda munin ɗabi'arsu na ɓoyewa a duniya wato ilimi. Allah shi allazina yabkhaluna, Allah bai ƙaunar waɗannan da suke marowata, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, suna umurtan mutane da rowa, wannan rowa ta ilimi. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na falala suna ɓoyewa. To don haka duk da cewa wannan ma ma'anar tana da wato ta fito fili matuƙa, ko ba haka ba, amma ayar ta malamai suka ce ta ƙunshi dukkan waɗannan ɓangarori guda biyu. Da haka anan wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, ka ɓoye wani abu na ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, ka ƙi bayyana wa al'umma, haramun ne, kuma Allah ya tana da uquba ta musamman da azaba wanda zai ma waɗanda suka irin malaman da suke aikata irin wannan.
Haka nan idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dukiya, sa'an nan ka ɓoye wannan dukiyar, ka nuna mutane kai baka da kome saboda kada ka taimaka wa al'umma, nan ma Allah subhanahu wata'ala ya tanada azaba ta musamman ga waɗanda suke aikata irin wannan. Don Allah Maɗaukakin Sarki cewa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ba wai kai alfahari ka ba da labari don alfahari da takama ba, a'a, ka ba da labari a babi na godiya ga Allah subhanahu wata'ala, wannan abu ne wanda yake mai kyau. Allah ya sa mu gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce tunda wa'annan mutane sun wulaƙanta iyaye da ƴan uwa da maƙwabta, wa'annan dai da Allah ya ce a kyautata musu gaba ɗaya sun ƙasƙantar da su, to su kuma Allah subhanahu wata'ala ya tanada azaba na ƙasƙanci ga wa'annan mutane da suka butulce wa ni'imomin Allah, suka kafirce wa umarnin Allah. Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Sai Allah ya sake cewa wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Hakanan wallazina yana alaka da wa a'tadna, wato kenan Allah ya ce mun tanada azaba ta kaskanci ga waɗanda suka butulce wa ni'imomin Allah. Hakanan mun tanada wa azaba ta kaskanci ga allazina wa'annan yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ba da dukiyoyinsu ri'a'an nasi, don mutane su gani. An gane ko? Saboda duk wa'annan da suke taimakawa waɗanda kama daga Yahudawa da makamantansu waɗanda ba musulmai ba, taimakon suna yi ne saboda mutane su gani. Shi yasa galiban ba sa taimakawa al'umma sai idan an taru, an kawo ‘yan jarida, gidaje masu ɗaukan rediyo suna ɗaukawa, masu ɗauka na hotuna suna ɗaukawa, to a wannan lokacin za su ba da wa'annan taimakon da za su ba da. Wa'insun ma hatta a wannan majalisi ko a wannan mahalli sai sun yi ƙarya su ce sun ba da abu kaza, alhalin ko ba su ba da ba. To wannan kun ga al'amari ne na riya ƙarara. To shi yasa Allah ya ce ya tana da azaba na ƙasƙanci ga waɗanda suke ba da dukiyoyinsu ri'a'an nas, saboda su nuna mutane su gani, saboda su nuna mutane riya. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Zarnar riya ita ce ta sa suke aikata wannan, amma ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba. Dama imani da Allah da kuma imani da ranar tashar kiyama su ne za su tabbaba mutum ya yi aiki don Allah, ya yi aiki don abin da zai kasance a cikinsa a cikin kabari, ya yi aiki don abin da zai fuskanta na mutuwa, ya yi aiki na Allah Maɗaukakin Sarki ya tsiratar da shi daga azaba, Allah ya shigar da shi rahama. To amma su ba su da wannan imani. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. To tunda ba su yaka ba, sai shaytan ya zama abokin tafiyansu. Ina fata an gane. Wato wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir fa kana shaytanu qarinahu, sai shaytan ya zama abokin tafiyansu. Da haka wa man yakuni shaytan lahu qarinan, duk ko wanda shaytan ya zama abokin tafiya a gare shi, abokin zama a gare shi, wato idan aka ce alqarin shine wanda baka rabuwa da shi. Kun san Allah subhanahu wataala ya hukunta mu ɗan adam, kowane ɗan adam yana da abokin zama wanda yake Iblis, shaiɗani. To da haka shaiɗani na rinka masa waswasi da umarni da tunani na saɓon Allah da saɓawa addinin Allah a kowane lokaci. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa gaban katar shine wanda Allah ya bashi ikon saɓawa wannan shaiɗanin nasa. Amma wanda bai iya saɓawa shaiɗaninsa ba, zaka ga ba abin da zai sa a gaba sai aikin da wannan shaiɗanin yake so. Allah ya tsare mu. To shi yasa Allah ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarina, duk wanda shaiɗan ya zame masa wato abokin zama, abokin tafiya, fasa'a qarina, to wannan mutumin ya samu mummuna abokin zama. Allah ya tsare mu. To su wa'annan wato Allah madaukakin sarki ya siffanta su da wa'annan siffofi. Kun ga wasu siffofi ne daga faɗin Allah madaukakin sarki, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan, mai girman kai, fakhuran, ga alfahari, ga kuma rowa, ga kuma umurtan mutane da yin rowa. An gane ko? Allazina yabkhaluna ya'muruna an-nasa bil bukhli, ga kuma ɓoye abin da Allah madaukakin sarki ya ba su na falala, ga kuma ba da dukiya saboda mutane su gani. To wa'annan siffofi guda biyar zuwa shida zuwa bakwai, ‘yan uwa, Allah maɗaukakin sarki yana nuna mana muninsu da illansu, Kasantuwa a tare da ɗan adam. To don haka, me hakan ke nufi? Mu yi ƙoƙari mu nisanci wa'annan siffofin. Idan ko ka nisanci wa'annan siffofin, to zaka ga zama mutumin kirki, ga zama waliyin Allah, ka zama mai ɗa'a ga Allah da manzon Allah. Dama zama waliyin ba wani abu ba ne, biyayya ga Allah da kuma saɓawa umarnin shaiɗan. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon zama wato masu biyayya a gare shi. To shi yasa Allah ya ce, wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahum Allah wa kana Allahu bihim alima. Wa ma za alaihim, wace illa ce za ta shafe su, kowane abu ne zai same su, law amanu billahi, da ashe a madadin su yi imani da Allah nan sai su yi imani da Allah mana. Menene zai raga su? Idan aka ce mutum ya yi imani da Allah, to menene zai rage a jikinsa? Wai zai zama makaho ne? Ko zai zama kurma ne ko gurgu ne? Babu wani abin da zai canza. Law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah. Da a ce kuma sun shiyar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta su, me zai same su? Ba abin da zai same su sai dai ƙari na daraja da ɗaukaka da wadata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kullum wayewan garin Allah, Allah Maɗaukakin sarki yakan sauko da mala'iku guda biyu zuwa duniyarmu. Mala'ika guda ɗaya zai rinƙa addu'a kawai ga waɗanda suke ba da dukiyoyinsu fi sabilillahi, waɗanda suke taimakawa iyaye, ‘yan uwa, maƙwabta, miskinai, matafiya, marayu, mabukata. Mala'ikan zai wuni cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, har daren Allah ya zo. To duk wanda ya ba da fi sabilillahi, addu'an nan ta mala'ika ba za ta faɗa a banza ba, Allah zai saka masa ya bashi ninkin ba ninkin na abin da ya ba da. Ɗayan mala'ika kuma zai rinka addu'a kawai akan wanda ya riƙe dukiyansa ko abin da Allah ya hore masa ya ƙi badawa, ya yi rowa. Sai ya ta cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan, Allahumma a'ti mumsikan talafan, Allahumma a'ti mumsikan talafan. Kaza ta addu'ar mala'ika zai faɗi a banza? Ko addu'ar wani waliyin Allah, ko kuma mutane kawai suka taru a masallaci ko wani gu suna cewa Allah kama wani abu kaza, Allah kama wani abu kaza, ai ka san ka shiga tsaka mai wuya, ko ba haka ba? To ina ga mala'ika? Bai taɓa saɓa wa Allah ta fuskar bakinsa, ko idanunsa, ko kunnuwansa, ko hannayensa, ko ƙafafunsa, ko yayi tunanin ya saɓa wa Allah. Shi fa yake wannan addu'a. Ya Allah, yana cewa ya Allah, duk mutumin da ya kame dukiya ya riƙe, ya ƙi taimakawa al'umma, ya Allah Maɗaukakin sarki ka halakar da dukiyansa, ka ɗebe albarkar dukiyansa, ka talautar da shi. Ina fata an gane. To shi yasa da yawansu Allah ya talautar da su, ba talaucin da ake gani ba, a'a, talauci na zuci, da yawansu talauci na zuci, saboda mafi yawansu, wato idan ka ɗauko rayuwan da suke rayuwa na tashin hankali da baƙin ciki da ƙyaci da damuwa akan abin da suke nema, ya ninninka damuwanka da matsalanka kai da watakila baka da abinci a gidanka, baka da tufafi, baka da wurin zama, damuwar da kake da ita bata kai damuwan da wani mawadashi yake da ita ba. Ina fata an gane. Da yawa zaka ga ya tara kuɗi ya ajiye ba su da aikin komai, amma wata mas'ala ta taso daga cikin mas'aloli na karan kansa, ya ɗauko wannan tsohuwar ajiyar tasa yi amfani da ita. Wannan abu ne wanda yake na tashin hankali. Me yasa zai taɓo wannan tsohuwar ajiya? A'a, yana jiran wani abu dai ya gitto kawai wanda yake na sabo, ba a sa shi a cikin lissafi ba, sai ya yi amfani da wannan. Idan abu ya matsa masa har ya taɓo wancan tsohuwar ajiyar, to abun yana nan yana cin masa rai, yana cikin damuwa. In ba ya samu ya shikita wannan giɓin ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Menene haka? Ba talauci ba kenan? Allahumma ati mumsikan talafan. Wannan da ya ajiye har yaushe zai tafi da su kabari ne? Ya taɓa ganin mutumin da aka ya mutu aka binne shi da dukiya? Ba zai yi ba. A nan duniya zai bar su.
Bai su amfane shi a duniya ba, ba su amfane shi a lahira ba. Wani sai ya zo mutuwa, sa'an nan sai ya yi wasiya shi ai kaza, abu kaza, abu kaza da abu kaza. Wani kuwa bayan rasuwansa akan yi. An samu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya rasu, sai aka rinka fiddo da buhuhuna na dabino ana ba da sadaka na mallakarsa shi wannan mamaci. Magadansa suna ba da sadaka, aka rarraba buhuhuna na dabino da yawa. Sai ga wani dabino guda ɗaya wanda yake wani ɓangare nasa ma ya lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau wannan dabino ya kalla ya ce, kun ga buhuhunan nan da kuka ba da sadaka gaba ɗaya zai samu lada, amma ladan da zai samu ba zai kai ladan da zai samu inda ya ɗauko wannan rubabben dibino ya ba da a lokacin da yake raye ba. Wannan dibino da yake rubabbe rabinsa ne mai kyawu, inda ya ba da shi lokacin da yake raye, ladan da zai samu ya fi ladan da zai samu a yanzu buhuna na dibino nan da aka ba da. A sai abin da ka samu ka tara, kada ka taɓa yadda ka bar shi a baya. Ka yi iya ƙoƙarinka ka yi amfani da shi kafin ka mutuwa ya riske ka. Idan mutuwa ya riske ka baka yi amfani da shi ba, in aka ɗauko shi gaba ɗaya aka ba da, abin da zaka samu bai taka kara ya karya ba. Allah ya samu gane. Don haka Allah ya ce, wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah. Menene abin da zai raga su da ashe sun ɗauko sun yi imani da Allah da manzan Allah, suka ɗauko abin da Allah ya arzuta su na arziki, suka ciyar, suka kyautata wa ‘yan uwa da maƙwabta da iyaye da masoyansu, suka kyautata musu ba dan komai ba saboda neman yardan Allah. Allah ya ce wa kana Allahu bihim alima, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance aliman bihim, masani ne game da su. Ba abin da ya shige wa Allah duhu game da wa'annan mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato babu wata cuta mafi illa ga ɗan adam kamar cuta ta rowa. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aza masa rowa a cikin zuciyarsa, to Allah ya haɗa shi da cuta mafi illa a rayuwarsa. Allah ya tsare mu. Na'am.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ce, wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah. Sai ce kusan cewa inna Allah, lalle shi Allah Maɗaukakin sarki, la yazlimu mithqala zarra, bai zalunta ya zalunci bawansa gwargwadon abin da yake ƙwayar zarra. Wa in taku hasanatan, idan ya kasance aiki ne mai kyau, yudha'ifha, zai ninninka wannan aikin, wa yu'ti, sa'annan ya ba da ajaran wata lada azima mai girman gaske min ladunhu, daga gare shi Allah madaukakin sarki. Wato inda sun ba da wannan abin da suka ba da dan Allah, don neman yardan Allah, to da ba abin da zai same su, ba wata illa da za ta faru da su, illa ma kawai face Allah Maɗaukakin sarki ba zai zalunce su ba. Duk abin da ka ba da ko mai ƙanƙantarsa, in dai ka ba da dan Allah, Allah subhanahu wata'ala sai ya baka sakayya akan wannan. La yazlimu mithqala zarra. Mithqala zarra shine mafi ƙanƙantar wata ƙwaya daga cikin ƙwayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a ban ƙasa. Idan ka san wannan ƙwayar mafi ƙanƙanta daga cikin ƙwayoyin, to ita ce mithqala zarra, ƙwayar zarra, ko ba haka ba? Amma ba ka iya ganin wannan ƙwayar saboda ƙanƙantarta. To da haka inda za ka ɗauko ta, ka ajiye a kan mizani na duniya, ba za ta nuna maka lissafi komai ba saboda ƙanƙantarta. Amma a wurin mizani na Allah subhanahu wa ta'ala, wa nada'u al-mawazin al-qist al-yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Allah shi yana da mizani, ma'auni na adalci a wurin sa ranar tashiyar kiyama zai kawo wannan mizani.
Adalcin wannan mizanin ya kai idan ka ɗauko ƙwayar zarra ka aza, sai ya nuna maka wato nauyin wannan ƙwayar zarra. Akwai wanda yake da irin wannan ma'auni? Akwai wanda yake da irin wannan sikeli a duniya? Wanda ko mai ƙanƙantar abu sai ya nuna maka nauyinsa? To Allah Maɗaukakin sarki ce saboda shine al'adlu dama. Wanda ya fi shine mai adalci, da haka mafi ƙanƙantar ƙwayar halitta idan ka ɗauko ta ka aza sai ya nuna maka. Allah ce to inda za ka ba da kyautan abin da yake kaman ƙwayar zarra dan Allah, to ranar tashar kiyama Allah zai baka ladan. Ba za a ce wannan yayi kaɗan dan haka ba za a lissafa shi ba, a'a, ai Allah yayi zalunci kenan. Shi yasa Allah shi a'a bai zalunci shi. La yazlimu mithqala zarra, bai zaluntan abin da yake gwargwadon ƙwayar zarra. Wa in taku hasanatan yudha'ifa, idan ko ka aikata aiki na lada na alkhairi, to bayan Allah ba zai zalunce ka ba, yudha'ifa, Allah zai ninninka maka wannan aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ka zo da aiki, kuma ayar alqur'ani mai ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Mathalu ma yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'if liman yasha. Aya ta alqur'ani Allah ya ce idan ka ba da misalin wanda ya aiki na alkhairi, ka shi yadda dukiya kamar ka shuka masara ce ƙwaya ɗaya, sa'an nan wannan ƙwayar ambata sab'a sanabila ta tsirar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'ata habba, kowace zangarniya guda ɗaya tana ƙwaya 100. Nawa kenan? Ƙwayarka guda ɗaya ta fitar da zangarniya guda bakwai, kowace zangarniya tana da ƙwaya 100, ba 700 kenan ba? To lada kana iya ba da abu guda ɗaya ₦1, Allah ya baka ladan ka ba da ₦700. Bayan haka sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa wanda ya so ma sama da haka, ila ad'afin kathira, zuwa ga ninki mai yawa. Wani sai a bashi zuwa 7,000, wani a bashi zuwa miliyan 7, har zuwa gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata, gwargwadon yadda Allah yake son ka, gwargwadon abin da ka ba da da kuma bukatuwar al'umma zuwa ga wannan abin da ka ba da. To shi yasa Allah ce wa in taku hasanatan yudha'ifha, sai ya ninninka wannan, wa yu'ti, sa'an nan bayan ya ninninka wannan ladan ya ba da ajaran azima, sakamakon mai girman gaske, min ladun, daga gare shi Allah Maɗaukakin sarki. Wanne ne sakamakon mai girman nan? Shine gidan aljanna. Gidan aljanna. Saboda gidan aljanna ayyukanka da da'anka da ibadarka ba su kai su shigar da kai gidan aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa har sai dai idan Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe shi da rahamarsa. To amma idan dai kai aiki na alkhairi, Allah subhanahu wataala ya ɗau alƙawari shi kuma zai ninninka maka wa'annan ayyukan su haɓaka, sa'an nan kuwa zai baka gidan aljanna dalilin wannan aikin. Amma ba wai yawan ladan nan zai shigar da kai aljanna ba, babu ladan da zai saye maka aljanna, babu wannan ladan. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane, Allah ya arzuta mu da aljanna. Sa'an nan Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Wannan maganar da ake gaba ɗaya daga wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an har zuwa inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, ana magana ne saboda tashi alkiyama, ko ba haka ba? Saboda mu ma kawo nan mu qiyamul layli tun a nan duniya, mu yi abin da zai amfane mu a ranar tashin alkiyama, abin da zai tsiratar da mu daga azabar Allah, abin da zai kai mu zuwa ga samun rahmar Allah. Shi yasa fa Allah madaukakin sarki yake nanata mana, yana gaya mana siffofi na mutanen kirki da siffofi na mutane waɗanda suke Allah bai son su, bai ƙaunar su, waɗanda suke ƴan wuta, don mu zaɓi waɗannan siffofi na mutanen kirki mu tafi akai. To shi yasa Allah ya ce to al'amarin tashin alƙiyama al'amari ne mai girman gaske. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidi, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ya al'amarin zai kasance, ya yanayin kafurai zai kasance, wace amsa za su ba Allah Maɗaukakin sarki, ya za su yi a wannan ranar? Idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, Idan aka ce ranar da muka zo da kowace al'umma bi shahidin, da mai ba da shaida akan wannan al'umma. Waji'na bika, sa'an nan muka zo da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam shahidan, mai ba da shaida ala ha'ula'i, akan waɗannan mutane. Ranar tashin alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai zo da mutane gaba ɗaya, na farkonmu da na ƙarshenmu. Amma kowace al'umma za ta zo da annabin da Allah Maɗaukakin sarki ya zo mata, wannan annabin ya ba da shaida akan al'ummarsa. Ina fata an gane. To sa'an nan ita wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kuma annabi zai zo ya ba da shaida a kanta. To ana akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaida akan al'ummominsa waɗanda suka yi imani da shi, waɗannan sun yi imani da shi. Game da kuma waɗanda ba su yi imani da shi ba, don haka sai ya zama waji'na bika shahidan ala haula'i, za mu zo da kai mai ba da shaida akan waɗannan, ana nufin mushrikan Larabawan da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi zai zo a gaban Allah ya ba da shaidan cewa kai Abu Jahal ka mutu baka yi imani ba, Abu Lahab kai ma haka ka mutu baka yi imani ba, da ire-iren su gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida a gaban Allah cewa wa'annan sun mutu ba su yi imani ba. Idan Annabi ya ba da shaida akan su kuma me ya rage? Menene makomarsu? Sai wutan jahannama, ko ba haka ba? To shine waji'na bika shahidan ala haula'i. Sa'annan kuma Annabi zai ba da shaida akan sauran al'ummominsa gaba ɗaya. Ta ya zai ba da shaida akai? Hadisi ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam a kullum safiya da maraice Allah Maɗaukakin sarki yana bijiro masa da ayyukan bayinsa. Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin littafinsa at-Tazkira cewa Allah Maɗaukakin sarki akan kai bijiro masa da ayyukan bayi a ranakun mene? Litini da Alhamis. Wannan hadisi ya tabbatar da wannan, ko ba haka ba? Sa'an nan kuma dukkan annabawan Allah ana bijiro masa da musu da ayyukan al'ummominsu a dukkan ranar Juma'a. Hakanan iyaye su ma za a bijiro musu da ayyukan ‘ya'yansu a dukkan ranar Juma'a. Mahaifinka idan Allah ya karɓi yayansa da mahaifiya suna ganin abin da ka aikata a kowane ranar Juma'a, za a zo musu da ayyukan abin da ka yi a wannan satin gaba ɗaya. Idan ayyuka ne na alkhairi sai su kasance a cikin farin ciki da jin daɗi, ɗansu ko ‘ya'yan suna ayyuka na alkhairi a satin nan gaba ɗaya, ayyukan alkhairinsu sun ninninka ayyukan da suka aikata na kurakurai. Idan ko ayyuka ne na sabon Allah, wannan kuma na baƙin ciki ne, kana nan kana baƙanta musu rai suna cikin kabari. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a safiya da maraice za a rinƙa bijiro masa da ayyukan al'ummarsa. A kowane lokaci za a zo masa da cewa wane ɗan wane jikan wane cikin al'ummanka ya yi imani da kai, ya yi imani da Alƙur'ani, ya yi imani da littattafan da Allah ya saukar, yana ibada, ya tsaya, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To da wannan aikin da aka bijiro wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaida akan ranar tashi alƙiyama. Idan ko mai sabon Allah ne, babu wani wanda za a haife shi a yau a duniyar nan face an sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam an haifi wani mai suna kaza. Daga nan kuma duk abin da ka aikata a rayuwanka sai an shaida wa Annabi da safe da yamma. Dan uwa, ya kamata wato mu ji kunyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ji kunyan iyayenmu, sa'an nan mu ji kunyan Allah da mala'ikun Allah waɗanda suke ganin mu dare da rana da abin da muke aikatawa. Kada ka zada kana aikata wani abu kai kaɗai kake aikatawa, babu wanda yake ganin ka, babu wanda yake jinka, ka kulle ɗaki kai kaɗai. A'a, mala'iku suna nan suna tare da kai, Allah yana ganin ka. Ana bijirowa aikinka zuwa ga iyayenka suna sane da wannan aikin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana bijiro masa da aikinka, yana sane da abin da kake aikatawa. Kun ga wayannan al'amuran ba su da sauƙi. To sa'an nan bayan wannan ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da annabawa na tashin alƙiyama. Kowane annabi zai zo da waɗanda suka yi imani da shi da kuma waɗanda ba su yi imani da shi ba, ya bayyana su. Har a kai ga kan Annabi Lutu alaihi salam, shi Annabi Lutu zai zo babu wanda ya imani da shi sai ƴaƴansa kaɗai.
To sa'an nan sai Allah subhanahu wata'ala ya tambayi wa'annan annabawan, shin kun isar da manzanci zuwa ga wa'annan al'ummomin da na aike ku zuwa gare su? Annabawa za su ba da tabbacin cewa sun isar da wannan manzanci. Sa'an nan al'ummomin su kafurai kuma su Musa su ce, a'a, mu babu wani annabin da ya zo ya gaya mana game da tashin alƙiyama, babu wanda ya zo ya gaya mana game da aljanna da wuta, shi yasa ma ba mun imani ba, da ai da an gaya mana da mun yi imani. To kun ga gardama ta kaure tsakanin annabawa da al'ummomin su, ko ba haka ba? To yanzu wa zai raba wannan gardama? Sai Allah madaukakin sarki ya sa ya ce to kowane ɓangare su kawo shaidar su. Annabawan nan za su tashi su ce to mu shaidunmu su ne al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne za su ba da shaida a kanmu. Sai a tambayi al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin kun za ku iya ba da shaida akan waɗannan annabawa sun isar da manzanci? Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su fito su ce eh, za mu ba da shaida. Za mu ba da shaida akan cewa mun tabbatar waɗannan annabawa gaba ɗaya sun isar da manzanci zuwa ga al'ummominsu. To, a tambayi al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wane ne zai ba da shaida a kanku? Abin da kuka faɗa gaskiya, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi zai ba da shaida. A tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida akan al'ummarsa abin da suka faɗa gaskiya ya zo da daidai abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki shi da kansa ya gaya mana cewa ya aiko annabawa kuma ya aiki kowace al'umma, ya aiko musu annabi, kuma annabin nan ya isar da manzanci. Ina fata an gane. To wannan shine fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mu zo da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam mai ba da shaida akan waɗannan al'ummomi. To shi yasa maganar tashi alƙiyama ba maganar wasa ba ne. Abun yana da tashi hankali matuƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya karanta wannan ayar sai a ga idanunsu suna zubar da hawaye. A wata rana ya ce wa Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce ka karanta min wani abu na Alƙur'ani mana naji. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce ya kai manzon Allah, kai ne aka sakarwa Alƙur'ani, kuma ni na karanta maka Alƙur'ani? Annabi ce ina so na ji wannan Alƙur'anin daga bakin wani wanda ba ni ba. Abdullahi ibn Abbas ya ce sai na faro suratul Nisa daga farko, ina karantawa ina karantawa har sanda na iso kan fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula shahid. Sai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbuka hasbuka hasbuka, ya isa ka ya isa ka ya isa ka. Ko da na juya na kai li Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na ga idanunsa suna zubar da hawaye. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zubar da hawaye? Saboda abin da yake jiransa, abin da yake jiran al'ummarsa, da ma abin da yake jiran sauran mutanen duniya gaba ɗaya. To shi yasa Allah ce ya al'amarin zai zame wa wa'annan kafirai da munafukai da azzalumai da wa'anda suke ƴan ta'adda a ranar tashin alƙiyama idan aka zo aka tsaida su a gaban Allah. Kowa aka karanto masa laifukansa da ayyukansa, aka tabbatar masa kuma ya tabbatar. Yawma idhin, a wannan yinin kam, yawaddu allazina kafaru, su wa'anda suka kafirta za su yi buri su so, wa asau rasula, haka nan ma wa'anda suka kafirta suka saba wa manzon Allah, suka imani da manzon Allah, za su so law tusawwa bihum al-ardu, da ma a daidaita su da ƙasa. Wala yaktumuna Allah haditha, sa'an nan ko ba za su ɓoye wannan zancen ba. An gane ko? Wato za su yi burin ina ma da su ga kansu ƙasa ta buɗe sun faɗa cikin wannan ƙasar ta haɗe su, daga ƙarshe su ruɓe su ma su zama ƙasa. To duk abin da ya sa mutum zai yi irin wannan burin, kaga abin da ke gabansa ya fi hakan tsanani ko? Ya fi haka wato wahala. Da haka za su yi burin su zamanto ƙasa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce, yawma yanzuru mar'u ma qaddama yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Ranar da almar'u, shi wannan mutumin kafirin, zai ga ma qaddama yadahu, abin da hannayensa suka gabatar na sabon Allah, ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, ba abin da yake gani sai ayyukansa.
An gane ko? An yi hisabi, ‘yan aljanna sun tafi aljanna, shi kuma yana ganin abin da yake jiransa na azaba. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala bai ba da amsan da ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula shahida, bai ba da amsa yadda abin zai kasance ba, saboda abin yana da munin gani. Duk abin da kai tunani a rayuwanka, iri azabar da za su fuskanta, wallahi tunaninka yayi kaɗan. Baka kai ka iya hararowa abin da za su fuskanta na azaba ba. Allah ya tsare mu. To shi yasa Allah ya ce idan suka ga abin da suka aikata, sai su ga an gama hisabi, dabbobi su idan aka gama musu hisabi gaba ɗaya sai a ce kunu turaban. Dabbobi za su narke su zama ƙasa. Su ma kafirai su ce ina ma da za a maida su a matsayin dabbobi ma kawai, su koma su zamanto ƙasa, amma kuma lokaci ya ƙure. Da haka ɗan adam da aljani akwai aiki mai girman gaske a gabanmu. Wallahi inda mun san abin da ke jiranmu, da ba za mu iya bacci ba, ba za mu iya cin abinci ba, ba za mu iya zama da iyalai ba, ba za mu iya komai a rayuwarmu ba, tunani kawai za mu rinƙa yi har mu mutu. Amma saboda ba mu san abin da ke jiranmu ba, illa iyaka an gaya mana. Masu imani sun yi imani, sun tsaya suna aiki da abin da aka gaya musu. Wa'anda ko suke da raunin imani su kuma sun tsaya sun ɗau abun kaman tatsuniya. Don haka ‘yan uwa, wallahi wannan abun gaskiya ne, ba tatsuniya ba ne, akwai jan aiki a gabanmu, kama daga mutuwa zuwa shiga kabari zuwa tashin alkiyama. To wa'annan abubuwa mu yi iya ƙoƙarinmu, mu tanada abin da zai amfane mu ya kuɓutar da mu daga azabar Allah, abin da zai shigar da mu rahamar Allah. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Za mu dasa aya a nan, abin da muka faɗa daidai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi, abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To mu yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإياكم.